Yau bara mu fara leƙa India da ƙasar Rasha, ƙasashen da ke shirin ƙulla yarjejeniyar tsaro a tsakaninsu. Wannan yarjejeniya dai ta ɗauki tsawon shekaru ana son ƙulla ta, sai a satin da ya gabata ne Moscow ta amince da ita. Ya rage India ta amince kafin ta tabbata. Yanzu kuma bara mu duba mai ita wannan yarjejeniya ta kunsa, sannan da wani ido ne ƙasashen yamma suke kallanta. Amma kafin nan, ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi gargaɗin ɓarkewar yaƙin basasa a ƙasar Faransa idan har jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta yi nasara. Ƙasar Mali ta zargi Faransa da yin zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasar su. Sannan gwamnatin mulkin ƙasar ta yi magana akan sauya kuɗin takardar ƙasar. Kazalika za ku cewa an gudanar da taron zaman lafiya na arewa maso yammacin Najeriya a jihar Katsina. Za ku ji abubuwan da aka tattauna a kai. Rasha da India na shirin kulla yarjejeniyar tsaro a tsakaninsu. A satin da gabata Moscow ta amince da wannan yarjejeniya bayan ɗauke tsawon shekaru da gabatar da ita. Yanzu ya rage New Delhi ta amince kafin ƙasashen biyu su rattaba hannu. Amma tambayar anan ita ce, me ita wannan yarjejeniya ta kunsa? Ta ne ƙasashen biyu za su amfana? Sannan da wani ido ne ƙasashen yamma ke kallanta? Ita dai wannan yarjejeniya dabaru ce ta tsaro da zai baiwa Moscow da New Delhi damar amfani da kadarorin juna, kamar tashar jiragen ruwa da sansanin sojin sama. Idan suna so, cikin sauƙi za su gudanar da atisayen soja tsakaninsu, tare da damar amfani da kayan yaƙin juna da dai sauransu. A taƙaice dai hakan zai sauƙaƙe harkokin tsaro a tsakanin ƙasashen biyu. Wannan dai ba shi bane karo na farko da India ke kulle yarjejeniyar tsaro da wata ƙasa ta yi a baya. New Delhi ta kulle irin wannan yarjejeniya da Washington, Faransa, Vietnam da Koriya ta Kudu. Sai dai kuma wannan take shirin kulla da Rasha tana da matuƙar muhimmanci a bisa wasu dalilai guda biyu. Na farko, Rasha ita ce babbar abokin harkokin sojin India. Rahotanni sun bayyana cewa kaso 85 cikin 100 na makaman ƙasar India suna da asali da ƙasar Rasha, kama daga jiragen yaƙi na sama, bindigu, makamai masu linzami da dai sauransu. Da haka wannan yarjejeniya tasu kamar ƙarin matsayi ne ga alaƙar da ke tsakaninsu da daɗewa. Na biyu kuma, Rasha na cikin yaƙi, duk wata alaƙa da Moscow sai ƙasashen yamma sun yi suka. Za su iya sukar ƙasar India idan har ta sake ta amince da wannan yarjejeniya. A saman hakan, bara mu duba ta ne ƙasashen biyu za su ƙaru da junansu sakamakon wannan yarjejeniya. Ita dai Rasha tana son faɗaɗa sawunta ne a tekun India, suna kan gina wani sansanin soja a ƙasar Sudan. Da haka akwai yiwuwar mu ga ƙaruwar shige da ficen jiragen ruwan na Rasha ta wannan yanki. Wannan shine muhimmin fannin da Moscow za ta amfana da New Delhi. Bugu da ƙari, kamar na gaya muku, tashoshin jiragen ruwan ƙasar India za su kasance a buɗe ga jiragen ruwan Moscow. Ita ma New Delhi za ta amfana. Moscow na ɗaya daga cikin manyan masu iko da wani yanki da ake kira da Arctic region, wanda ke cike da albarkatun ƙasa, kama daga kifi, ɗanyen mai, ma'adanan ƙasa da dai sauransu. Dukkan su wannan yanki ya kunsa, amma samun damar shiga yankin ba abu ne mai sauƙi, musamman ma ƙasashe irin su India. Da haka yarjejeniyar tasu za ta taimaka wa New Delhi ta wannan fanni. Rasha tana da kadarori sama da guda 400 a wannan yanki na Arctic, kuma ƙarƙashin wannan yarjejeniya India za ta yi amfani da gabaki ɗayansu. Yanzu dai kusan gabaki ɗayan yankin lullaɓe yake da kankara, amma bayan wannan shekara akwai yiwuwar kankarar ta narke, wanda zai taimaka wa New Delhi shiga yankin salin alin. Idan mun fahimci wannan yarjejeniyar tasu a nan, za ta baiwa Moscow damar amfani da tekun ƙasar India, ita kuma New Delhi za ta samu damar shiga yankin na Arctic. Amma shin ta ne hakan zai yi tasiri a siyasance? Na farko dai shine dabarun tsaron India. A tsakanin shekaru 10 da suka gabata, India ta kulla yarjejeniyar tsaro da ƙasashe daban-daban kamar na ga muku. A sakamakon haka dakarun sojin su za su iya nisan kiwo da gida ba tare da wata matsala ba, musamman ma sojojin su na ruwa. Mun ga atisayen soja kala-kala a bangarori daban-daban na tekun Pacific, abinda ba a saba gani ba kafin shekaru 10 baya. Kuma dalilin hakan a bayyane yake. A baya dai kasuwancin India ta wannan teku abu ne mai matuƙar hatsari. Wannan yarjejeniyar tsaro da ta kulla da ƙasashe daban-daban sun sauƙaƙa musu abubuwa, kamar samar da man jirgi idan man ɗaya daga cikin jiragen kasuwancin nasu ya ƙare, kayayyakin gyara da masu gyara ba su da matsala ta wannan fanni. Uwa uba, sojojinsu sukan samu bizozin ƙasashe cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Hakan ke nufin cewa New Delhi ta yi amfani da wannan damammaki da ta samu wajen cimma muradanta. Na biyu kuma, kamar sako ne ƙasashen yamma. Amurka da ƙawayenta sun yi ƙoƙarin kaza alaƙar India da Rasha. Ta wasu ɓangarorin kuma sun yi nasara. A baya dai Rasha tana samar da kaso 76 na makaman ƙasar India ne. Shekaru 5 baya kuma ya ragu zuwa kaso 36 cikin 100. Ma'ana dogaro da India ta da Rasha ta ɓangaren makamai ya yi ƙasa. Duk a lokaci guda New Delhi bata yada Moscow ba, kawancen nasu yana nan har yanzu. Wanda ya kawo kan abu na uku, sako ne zuwa ƙasar Sin, wato China. Beijing ta ƙwalla fare da wannan teku na India da kuma yankin na Arctic. Da haka Moscow da India na shirin dakatar da wannan mulkin mallaka da ƙasar Sin take ƙoƙarin yi. Kuma hakan shi ya ƙara ruɗa al'ummar duniya. Domin ta wani ɓangaren Rasha da China sun kasance manyan abokai na kusa. Ta ɗayan gefen kuma suna gasar samun damar shiga waɗannan yankuna biyu. Ko shakka babu, idan har New Delhi ta amince da wannan yarjejeniya, to fa zai samar da martani daga bangarori daban-daban na faɗin duniya, musamman ma daga yammaci. Amurka ita za ta kasance ƙasa ta farko wajen yin duk wata irin suka.
Yanzu kuma mu leƙa ƙasar Faransa, inda al'amura ke cakuɗewa har ta kai ga an fara barazanar yaƙin basasa, wanda wasu ke kallo ba abu ne mai yiwuwa. Amma shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya ce ko shakka babu hakan za ta iya yiwuwa. A saman hakan ya buga wata babbar caca a wannan wata. Bayan jam'iyyarsa ta faɗa zaɓen ƙungiyar tarayyar Turai, sai Macron ya ƙoƙarin dawo na martabar jam'iyyar tasa domin ya nuna a duniya cewa har yanzu fa jam'iyyar tasa ta tsakiya tana nan da martabarta. Sai kuma a shirin nasa da alamu ya samu matsala, wanda hakan ya sa ya sauya akala. A wata hira da aka yi da shi kwanan nan, Macron ya soki abokan adawarsa, jam'iyyar hagu da jam'iyyar masu tsauran ra'ayi da ake kira da far right. Inda ya ce idan har ɗaya daga cikinsu ya ci zaɓe, to fa lallai za a sami yaƙin basasa a ƙasar Faransa. Ya zargi jam'iyyun biyu da raba kawunan al'ummar ƙasar Faransa ta fannin addini. Yanzu bara mu duba sakamakon zaɓen faɗin ra'ayi da aka kaɗa a ƙasar. Sakamakon ya nuna cewa jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi wato far right ita ce akan gaba da kaso 35 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Jam'iyyar hagu ita ce ta zo ta biyu da kaso 29 cikin 100, inda jam'iyyarsa ta zo ta ƙarshe da kaso 19. Sai dai kuma ita jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin ba lallai ba ne ta samu goyon baya kamar yadda ake tunani. Wancan zaɓe ne na tarayyar Turai, wannan kuma zaɓe ne na ƙasar Faransa. Amma kuma tana da matuƙar ƙarfi a zukatan al'umma. 'Yan ƙasar sun imani da ita musamman a fannin tattalin arziki, wanda hakan ya sa Macron yake bakin ciki. Tenuwarsa ta shugaban ƙasa za ta ƙare a watan Mayun shekarar 2027, don haka yana buƙatar abokai a majalisa domin kafa dokoki. Bara ne muku gwari-gwari. Faransa dai tana amfani da wani tsarin gwamnati ne da ake kira da semi-presidential system of government. Shugaban ƙasa yana da takaitaccen iko na kafa dokoki a ƙasar. Dokokin da zai iya kafa ba tare da shawartar kowa ba a ƙasar su ne tsaro da kuma muradunsa a ƙasashen ƙetare. Amma ɓangaren sauran dokokin yana matuƙar buƙatar goyon bayan majalisar dokoki. A nan ina magana ne akan matsatsalu irin su bakin haure da sauran dokoki da za a iya ɗora akan 'yan ƙasa. Idan har jam'iyyar Macron ɗin na da mafi yawancin kujeru a majalisa, to ba shi da wata matsala. Za su iya zantar da duk wata doka da ya kawo musu. In kuma ba haka ba, zai masa wuya wajen kafa sauran dokoki a ƙasar, domin za su yi ta yin watsi da ita. Madauki Amurka a matsayin misali. Shugaban ƙasar Joe Biden ɗan jam'iyyar Democrat ne. Majalisar dokokin ƙasar kuma cike take makil da 'yan jam'iyyar Republicans. A sakamakon hakan, mafi yawancin dokokin da Joe Biden yake gabatarwa ba sa samun shiga. A Faransa dai abin zai iya fin haka, saboda majalisar dokokin ƙasar Faransa na da ƙarfi fiye da yadda ba a tsammani. A yanzu kuma Macron na batun yaƙin basasa. An imanin cewa hakan ba sabo abu ne a gare shi, ya sha faɗar irin waɗannan kalamai masu jan hankali da ban tsoro a baya. Bari an ɗauke ku zuwa watan Afrilun da ya gabata, lokacin da Macron ya gabatar da dokoki kan ƙungiyar tarayyar Turai. A lokacin ya yi gargaɗi inda ya ce gabaki ɗaya nahiyar ta Turai ma tana gabar mutuwa.
Risque est immense.
Ya zama dole mu san cewa nahiyar Turan da muke da ita a yau ba ta da wani ƙarfi, za ta iya mutuwa a kowane irin lokaci. Amma hakan ya dogara ne da ra'ayi wanda ya zama wajibi mu tantance su a yanzu. Saboda irin cacar da nahiyar muke ciki a yau, magana ce ta yaƙi ko zaman lafiya, da iyawarmu wajen tabbatar da tsaro ko kuma gazawarmu. Wannan jawabin nasa da ya zo ne kafin zaɓen ƙungiyar tarayyar Turai. Yana ganin cewa jam'iyyar ta masu tsatsauran ra'ayi za ta iya nasara, shi sa ya saki wannan bom da zafi zafin sa, yanzu kuma ya ƙara maimaitawa. Sai dai tambaya anan ita ce, shin hakan abu ne mai yiwuwa ko kuwa? Sakamakon zaɓen faɗar ra'ayi ya nuna cewa ba abu ne mai yiwuwa. Kuma idan har da gaske jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin ta fi taka rawa mai kyau, za mu gani a farkon watan Yuli. Zaben Faransa da yana da wasu matakai guda biyu. Na farko za a gudanar da shi a ranar 30 ga watan Yuni. Na biyu kuma za a gudanar da shi a ranar 7 ga watan Yuli. Bayan hakan za a gudanar da wasan Olympics a birnin Paris. Da haka darajar Macron tana cikin haɗari. Idan har ya nasara, zai iya dawo da darajarsa. Idan kuma ba haka ba, to fa ya ji kunya. Macron yana iya jagorantar wannan wasa a matsayinsa na gurgun shugaban ƙasa. Kuma hakan shi ya samar da wani abu guda a fili. Yanke shawarar kiran zaɓe babbar caca ce wanda za ta iya karya tasirin Macron a ƙasar Faransa da ma duniya gabaki ɗaya. Labarinmu na gaba kuma ya fito da ƙasar Mali. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta gabatar da wasu zarge-zarge kan tsohuwar wadda ta yi musu mulkin mallaka, wato Faransa. Shugaban ƙasar Assimi Goita ya zarge Faransa da ƙoƙarin raunata gwamnatinsa. Ya bayyana cewa Faransa ta fara buga wasu kuɗin takarda na jabu da yake ita ke buga musu kuɗi. Ana kiranta da CFA franc, a wani yunkuri na lalata tattalin arzikin ƙasar Mali. Domin kaucewa hakan, Assimi Goita ya kira da a sauya kuɗin ƙasar da za a riga buga a cikin gida, tare da jaddada cewa ya zama wajibi su aje wancan tsohon kuɗin na 'yan mulkin mallaka. Ita dai wannan kuɗin takarda na CFA franc kuɗi ne da ƙasashe da dama suke amfani da shi a yankin Sahel. Kuɗin ya dogara da euro kuma yana samun kariya daga gwamnatin ƙasar Faransa. Masu suka sun ce Faransa na amfani da wannan kuɗi ne wajen samun damar juya tattalin arzikin ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka. Ita kuma ta ce kawai ta fito da kuɗin ne domin taimaka musu ta fannin tattalin arziki. Paris ta ce kuɗin zai rage barazana hawa farashin kayayyaki a waɗannan ƙasashe da dai sauransu. Shugaban mulkin sojan ƙasar Mali ya bayyana cewa Faransa ta taɓa amfani da wannan dubara a ƙasar Gini shekaru 2 bayan ta samu 'yancin kai a shekarar 1960. Kanal Assimi Goita ya ƙara cewa wannan dabara ta ƙasar Faransa wani ɓangare ne na dabarunta na ta'addanci guda uku a cikin ƙasar tasu da suka ƙunshi 'yan ta'addar suke ɗauke da makamai, ta'addancin yaɗa labarai da kuma ta'addancin tattalin arziki. Faransa ne ta kasance babbar abokiyar yakar Ta'addanci ƙasar Mali tun daga shekarar 2013. Sai da hakan ya sauya 'yan shekarun nan. Mali ta gamu da al'amuran yaƙi da ƙasar Faransa. Al'amuran kuma sun ƙara ta'azzara ne a watan Janairun shekarar 2024 bayan da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba takunkumai masu tsauri kan ƙasar Malin. Takunkuman da suka samo asali da ƙasar Faransa. Takunkuman da sun kasance sakamako na jinkirta zaɓen demokuraɗiyya da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi. Takunkuman sun haɗa da rufe iyakoki da dakatar da kasuwanci tsakaninsu da sauran ƙasashen na yammacin Afirka. Bugu da ƙari, Faransa ta buƙaci ƙungiyar Tarayyar Turai ta ɗora Mali wasu takunkuman bayan na ƙungiyar sai da yawo. Baran-baran tsakanin Faransa da Mali ya fara ne daga shekarar 2020 lokacin da Kanal Assimi Goita ya jagoranci wani juyin mulki. Al'amarin ya ƙara kamari ne bayan da Goita ya sake wani juyin mulkin a shekarar 2021, duk da cewa ƙasashen duniya sun yi kira da a dawo da mulkin demokuraɗiyya a ƙasar. Tun daga wannan lokaci Faransa da Mali suka yi hannun riga da ya tilasta Faransa janye sojinta da ƙasar. Bugu da ƙari, Mali ta zargi Faransa da horar da 'yan ta'adda a yankin Sahel, wanda hakan ya sa suka kori jakadan Faransa da ƙasar tasu. Hakan dai ba iya ƙasar Mali ya faru ba, har da wasu ƙasashen na yankin Sahel da suka hada da Burkina Faso da Niger. Su ma sun jika Faransa da fentin barazana ga tattalin arziki da tsaron ƙasashen su, wanda hakan shi ke taimakawa Moscow wajen samun damar faɗaɗa sawunta a yankin. A ran Litinin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya kuka akan yadda taɓarɓarewar tsaro na yankin arewa maso yammaci ke shafar sauran sassan ƙasar. Tinubu dai ya bayyana hakan ne a jihar Katsina a wani taro na yini 2 na haɗin gwiwar tsaro na arewa maso yammacin Najeriya, wadda ƙungiyar gwamnonin arewa maso yamma tare da haɗin gwiwar hukumar raya ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya suka shirya. Shugaba Tinubu, wanda ya samu wakilcin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ya ce batun tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya ba wai ya ɓangaren ba ne. Inda ya ce a duk lokacin da wani yanki na ƙasa ke fama da rashin lafiya, to fa gabaki na ƙasan ya shafa, ba iya yankin kaɗai ba. Sai dai ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatinsa ba ta taɓa ƙasa a gwiwa ba har sai ta kawar da fashi da ta'addanci da sauran matsalolin rashin tsaro da ƙasar ke fama da shi. Shekaru 15 da suka gabata, yanayin tsaro a Najeriya ya fuskanci ƙalubale, musamman ma sakamakon rikicin Boko Haram da kuma yawaitar 'yan fashi a ƙasar. Haramtacciyar ƙungiyar Boko Haram ta yi ɓarna matuƙa a arewa maso gabashin Najeriya na sama da shekaru 10, wanda ya sanadiyar mutuwar dubunnan mutane tare da raba miliyoyi da muhallinsu. Wannan taro da ya gudana a jihar Katsina ya samu halarcin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ya wakilci shugaba Tinubu. Tsohon shugaban Najeriya Muhammad Buhari, gwamnonin arewa maso yammaci dukkansu sun halarci wannan taro. Wasu sun zo da kansu, wasu kuma sun turo wakilai. A taron da an tattauna akan abubuwa da dama na shawo kan al'amuran tsaro a yankin, wanda gwamnoni suka ce za su haɗa kawunan su domin yaƙar ta'addanci. Sun ce sun fahimci inda matsatsalinsu suke, sannan ya zama wajibi su aje wariya tsakaninsu idan har suna son yin nasara a wannan yunkuri da suke ƙoƙarin yi. To mu dai fatan mu anan shine Allah Ubangiji ya tabbatar da tsaro a Najeriya da ma faɗin duniya gabaki ɗaya. Masu kallon, duka duka anan ne kawo ƙarshen labarin namu na yau. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Har kuma ta kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shin ko kun san cewa za ku iya samun kayayyaki masu rahusa da inganci a wajen masu sayarwa a shafin Vendorstack? Musu Nivea ga masu buƙatar mayaman shafawa, da Danami ga masu buƙatar kayayyakin sawa masu inganci da quality ga kuma rahusa. Da irin su Bufo Technology ga masu buƙatar wayoyi da na'urorin haɗi, da kuma Zion Lunch Boxes idan kuna son siya wa 'ya'yanku kulolin zuwa makaranta. Kuma ina da tabbacin cewa ba za ku taɓa samun kayayyaki masu irin wannan rahusa ba a wasu wuraren kamar yadda za ku samu akan shafin Vendorstack. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga Vendorstack ku sai irin waɗannan kayayyaki cikin sauƙi. Ku shigo cikin account ɗinku na Vendorstack, ku taɓa nan sama inda aka rubuta Explore, zai kai ku nan shafin, sai ku taɓa Marketplace. A Marketplace sai ku rubuta abin da kuke son siya. In jaka kuke so ku rubuta, in wayoyi ne ku rubuta, za ku gani duk za su nuna muku. In kuma akwai wani customer ku na daban, za ku zo ku taɓa vendors, sai ku rubuta sunan wannan customer naku da kuke son siya kaya a gurin sa. Kuna rubuta sunan nasa, zai kawo muku shafin sa da yake sayar da kayayyaki. Misali kamar wannan Danami, yana sayar da kayayyakin sawa irin su riguna, wanduna da dai sauransu. Bara in sai riga ɗaya a misali. Bara na zaɓi wannan hoodie ɗin mai ruwan anta, ga farashin ta nan 9,999. Sai ka zaɓi ɗan shekara nawa kake son siyawa. Wannan ta yara ce, daga shekara 1 zuwa 2 ko shekara 9 zuwa 10. Kana taɓawa zai kai ka inda zaka sa adadi. In ɗaya kake so sai ka bar shi da, in biyu ne ka taɓa plus, in ma uku ne. Nan kuma ka sa adireshin ka, garin ku, layin ku da komai da komai, ka tabbatar cewa ka sa daidai saboda nan za a turo kayan idan ka siya. Ka gama sha adireshin naka, kana da zaɓi biyu na biyan kuɗi: ko kuɗin da ke cikin wallet ɗinka na Vendorstack, ko kuma ka zaɓi Paystack domin biya da kati ko bank transfer. Gashi nan option kana gani, international card ko kuma Nigerian card. Kana zaɓa ka danna proceed, Zai nuna maka adadin da zaka biya, ₦20,000 da kuke gani, har da charges da sauransu. In ba ku iya sa kuɗi cikin wallet ɗin ku, bara nuna muku yadda za ku sa kuɗi a wallet ɗin, saboda amfani da kuɗin wallet ɗin ya fi sauƙi. Ku dawo kan profile ɗinku, sai ku nemi inda aka sa balance. Kun ga balance ya ₦500,000, amma idan ina son sa kuɗi, sun sa fund coins balance. Kuna taɓa, zai kai ku nan inda za ku rubuta adadin da kuke son sa, karanci ₦500 ne. Bari an sa ₦20,000 a misali, sai in taɓa proceed. Zai kawo ku nan gurin inda za ku zaɓi yadda kuke son biyan kuɗin. Inda banki ne, gashi nan pay with bank. In kati ne, pay with card. In pay with USSD ne, duk gashi nan. Da kun taɓa, zai kai ku ku biya kuɗi. Kuna biya, zai shiga cikin wallet ɗinku. Kuna yin hakan, sai ku je ku sai duk abin da kuke so. Ba za a saka ma mai kayan kuɗin ba har sai ya kawo muku shi gida, sun tabbatar da cewa an kawo maka kayan ka gida. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, ba za ku taɓa samun kayayyaki masu rahusa a wasu wuraren ba kamar yadda za ku samu a Vendor Stack. Kar ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa.